Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku lokaci, da fatan kuna lafiya. Kamar da kake gani a nan ba, Pi Network da ake ƙoƙarin za a yi mai launching a wannan Disamba. To, shawarar nake so in ba mutane ba, da yiwuwar cewar insha Allah idan an yi wannan Pi Network, an riga da an yi shi, an yi komai successfully. Ina mai baka shawara, kai ƙoƙari ka mai kai hold off. Idan kuma ga ba ka iya hold off ba, ko ni ka kira ni ka ce mun ka so ka siyar, insha Allah zan siya. Amma na ja kunnen ka cewar da zarar an riga da an yi launching, ko da an samu ala cewar ba a launching a wannan lokacin ba, kada ka saida. Wannan shine Dr. Nicolas Akalex kwana wanda suka fara kirkirar Pi Network. Insha Allah in ka bi a cikin wannan bidiyon ba, za ga yadda manyan investors suka so suka saka hannu akan mai Pi Network. Wato da yawan mu muna yawa Pi Network wani irin tunani, ko kuma in ce muku wani irin bayanai, ta yadda ba za mu fahimci mai cryptocurrency ba. Da yawancin mutane waɗanda suke sa ana kasa gane mai cryptocurrency, waɗanda ba su bincike mai tsanani a cikin wannan cryptocurrency ba, su ne suke sa suke iya gane abun nan, suke ba mu matsala a ciki. Amma idan ka bi ni a cikin wannan bidiyon ba, zan baka manya-manyan investor, ma'ana ka ga yadda aka yi amfani da Pi Network, aka dinga maganganu a kansa, aka tara manyan investor suka dinga tattauna a kansa. Insha Allahu za ka samu ƙwarin gwiwa akan mai Pi Network. Wa'ana Pi Network da kake ganin sa ba, kamar yadda ake mining din kowane irin coins, haka shi ma aka yi mining ɗinsa. To amma ya kasance cewar kar ka da buri ka dora ma Pi Network ka ce wai lalle illa ko menene ya dora ka ce zaka sayi mota, zaka yi wannan, ba haka ake yi ba. Ma'ana liquidity da ake nufi, liquidity, tallafi, ko wanda coin da kake gani, idan kun riga kun yi mining ɗinsa, ba wai kawai hakan nan za a yi mining ɗinsa kawai ana mining ɗinsa ya zama kuɗi ba. A'a, dole sai an kawo wasu kuɗi. Misali, ku ɗauka cewa mun yi mining ɗin ƙwaya biliyan 1 ko kuma biliyan 2, kai sorry, biliyan 2. Idan muka yi mining ɗin kamar biliyan 2 ba, to zai iya kasancewa idan aka mining ɗin wannan biliyan 2 ba, in za a zo a sahi kamar za a yi launching da kuke tunani kamar haka, za a zo a yi launching. To launching ɗin za a yi kamar da kake gani a haka ko, to shi dole sai an kawo wasu kuɗi akalla kamar biliyan 1 ko biliyan 1.5 ko kuma naira irin dai rabin da biliyon misali an saka, ta yadda idan mutane suna so su sai da mai Pi Network nasu, za su iya siya kuma za ka iya exchange da shi. Ba zai yiwu kawai a ce yau an yi launching ba, bayan an riga da an yi launching kuma a ce wai a an riga an gama, ba za a yi wani abu da shi ba. Kawai an yi launching ba wani zai kawo kuɗi. Dole sai sun kawo tallafi, ma'ana su da suke da coin din sai sun kawo tallafi kamar akalla biliyan ɗin nan sun saka, ta yadda idan mutum yana so ya siye shi a kasuwa zai sayar, din ana so a siya kuma za a iya sai da shi. To shine za a yarda a listing nashi a cikin irin su Binance, irin su shauran dai, irin su Gate.io, irin su dukkan dai wallet da ka sani ana yin gobe, ba da ake zo ana saka shi ba. Dole sai an kawo kuɗi an saka a ciki. Abin da nake so da ku anan ba, wayannan kada gani wasu ainihin plazoji ne suke so su fara mai karɓar Pi su ba da abubuwan su. Wayannan blockchain da kake gani ba, ana da yaƙinin idan an yi launching din Pi Network lalle zai ba da ma'ana. Kaga yadda manyan investors suke faman tunani, ake ta faman gayyatar su a su zo su sa hannu, ma'ana su zo a yi bayanai, su ganar da mutane, ko kuma su kawo yadda za a ci gaba idan an tashi wannan launching din, ta ya abin nan zai kasance. Da yiwuwar idan an yi launching din wannan abin ba, kar ka ɗau buri ka sa masa, ko da ce an yi shi a sile biyar biyar ne, ko kuma an yi a naira 50 50, ko a 30 30, ko a kwandala kwandala, kada ka ce wai ai a'a. To wanda ma ya riga ya sa kuɗin sa ya siyo coin, yana yin hold wajen shekara guda, nawa yake koma? Kai kuma da kai mining din sa free, kada ka sa dora wa kanka buri. Bayan ka dora kanka buri, ya kasance kuma ka zo ka ga an samu damuwa. So abin da nake so da kai anan ba, ka tabbatar da cewar ka riga da ka samu cikakken bayani, ko kuma ka je ka samu dukkan wani requirement da ake da buƙata na wajen update, ma'ana rename da ake yi. Wancan rename da aka yi ba, dalilin da sa an ce ana so a KYC, so an riga an ɗauki kowace ƙasa mutum 100, a sorry, mutum 100. Bayan an riga an ɗauki mutum 100 nan, ana da buƙata a game kowa a cikin wayannan mutanen ya riga da ya KYC. Wato mutane so su yi harkar online business ba, za ka ga mutum yana so ya harkar online business, yana so ya riƙe kuɗi ko ya riƙe mai dollars a hannunsa. Bari nuna ma wasu abubuwa da zaka sha mamaki ba. A nan gurin ina jin in ban manta ba, ina da yan wasu abubuwa ta yadda zaka je ka ciro ATM, ka zo ka samo dola, ka dinga riƙewa, ka ji daɗi a ranka harkar online business. Wato kafin ka shiga harkar online business ba, yana kyau a ce ka nemi ilimi, kuma ka riga kai haƙuri, kuma ka bi abubuwan da yake kasance a ciki. Abin da yasa zan maka wannan labarin, ko kuma zan maka wannan bayanin, ko kuma zan maka wannan ba, to yawancin ku ko kuna yiwa mai ainihin cryptocurrency mummunar fahimta. Kawai sai ka ce bari kai mining, ana yin mining kawai ana gama sai ka ce bari kai withdraw ka cire kuɗi. Ba haka ake yi ba. Wato dole ko duk wani coin da za a yi a je a yi shi ba, ana da mai akwai wani mining da ake, an yi mining din, za ga akwai liquidity da za a sama. Me liquidity? Ma'ana tallafin nan da za a zo a sa kuɗi a cikin sa. Ka sani cewar fa haka kawai suke sa, suna saka kuɗi. Dole kuma da za ku zo ku buɗe blockchain ku dinga exchange, da nan za su iya samai da kuɗin su. Wato abin da nake so da ku a nan ku fahimta a nan gurin ba, zan dan muku wani lokaci ko kuma wani bayanai ko kuma ƙwarin gwiwa da zan baka a harkar cryptocurrency. Wato cryptocurrency ba ƙarya bace ba kamar da aka haramta ta dai a.
Najeriya a gwamnatance, saboda problem da ake samu a nan gurin. Idan ka lura a nan gurin ba, wa'annan dollars ne zan nuna maka su a nan gurin ba. Ina da $100 a nan, ina da kuma $1, ina da mai 10 $10, irin su $20 a nan gurin. Wallahi harkar cryptocurrency ba ƙarya bace ba. In ka yi ilimi akan ta, ka samu aiki mai kyau ta yadda za ka kai shi a nan. Kaga yanzu nan gurin kana gani kuɗi ne a nan gurin, almost kaga wannan $100 fa kenan. So wa'annan kuɗin da kake gani ba ƙaramin dala ne da su, ba ƙaramin daraja ne su ba. Ka gani, $100 fa a nan ke ba. To kaga akwai kuma $1, akwai 20 $20 a nan gurin, akwai kuma me 2 2, sorry, 5 $5 ina da su. To abin da yasa nake so in baku hope a nan gurin ba, online business ba ƙarya bace, legit way ne ta yadda zaka je ka bi hanyar da zaka ka samu kuɗi. Kai dai kawai ka jira ka yi KYC. Ma'ana KYC, ka je ka rename din sunan ka, ya tabbatar da cewa voters card ko national ID card ya yi daidai da sunanka, misali ya yi daidai da sunanka a cikin wannan abin da ake da buƙata. Kawai idan ka bi wannan procedure, bayan ka bi wannan procedure ba, zan Allah da ka za ka tsallake wannan abin ba, to sai kai haƙuri. Ko da an yi launching, ba wacce za ka yi ko da an yi launching za ka sai da shi ba, kai hold up. In kai hold up din, wannan hold up din da kai ba zai iya baka ma'ana, zai iya abin da naka. Za ka iya ka buɗe bankuna iri-iri, ka je ka ringa amfani da su ta yadda za ka ringa withdraw ɗin kuɗin ka ba tare da ka sha matsala ba. Duba la'akari da mu a nan ƙasar Najeriya ba, an samu problem. In ba irin wannan da nake nuna maka, kamar in ce ma wannan dollar account ba, wannan dollar account ne, ma'ana ATM ne na dollar account, ta yadda za ka iya kai amfani da shi wajen mai kai withdraw kuɗin ka. An riga da an hana mai a je a yi mai a je a yi business na mai na wannan abubuwa. In ka zo a nan gun za ka akwai, in ka lura da kyau za ka rubuta maka USDT. Wana USDT wannan ana amfani da shi mai wajen withdraw ɗin dollar. To do kawai ɗaya abin da nake so da kai a nan ba, ka tabbatar cewa kai kana da ƙoƙarin ka gane, ka fahimci abu. Kar ka ce wai a da an yi launching din wannan abin kawai zan je in cire kuɗi ne, ko kuwa za a ba mu kuɗi ne. A ba abin haka yake ba. Da yiwuwar cewar ma mu a namu fatan ma idan ya kai a ₦50 50 an yi launching ma, yayi karam, ba karaman daraja ba. So ni ban taba ganin wani coin da aka yi shi aka ce ya kai ɗari ɗari ba, ka gane? To an ya ce ya kai ɗari ɗari, to liquidity din da za a sa masa nawa ne za a sa masa? Kuma ba kuɗi aka ba mutanen ba. Lalle ku ina gaya muku cewa lalle ku tabbatar da cewa kun bi procedure, kun bi doka, kun kuma bi abin da ake so a yi a cikin irin waɗannan abubuwan, ta yadda za ku yi ku gani ku fahimta. Wato da yau mu muna yin harkar cryptocurrency, wato bayan mun yi harkar cryptocurrency ba mu san ta yaya za mu yi wasu abubuwan da suke da muhimmanci ba. In ka lura a nan gurin ba, manyan investor kenan na duniya waɗanda ake neman su su zo su ba da gudunmawa ko kuma su ba da shawarwari, ta yadda idan an zo za a yi wannan ainihin launching zai ba da ma'ana, kuma zai ba wa mutane ta yadda za a yi a gane cewar wannan business din zai ɗaukaka. Kuma ta za a yi mutane suna ta tunanin cewar Pi Network ɗin ƙwaya ɗaya za ka iya ka siyo mota da shi. Ba abin ba haka yake ba a cikin nan. Dole mu muka ɗauka Bitcoin, muka ɗau Litecoin, muka ɗauka irin su Dogecoin, irin su sauran su coin dai, sorry, Dogecoin ma yanzu aka yi shi. Sauran duk wani coin idan an yi launching ɗinsa, ba za ka ce wai da tashinsa ba. Misali mu ɗau BNB. BNB lokacin da yake launching nasa, ai kaga duka bai wasu indaloli ne, bai fi yan irin dala 1 ba, dala 2. Daga nan yau mai an waye gari Doge BNB ya kai dala 500 har 600 yana kaiwa. Idan ka ɗauki Bitcoin, lokacin da aka launching sa ba haka yake ba, amma da aka rene shi, aka zo bayan an rene shi, aka ga ya riga ya ba da wuta. Ma'ana yanzu zaka iya samun mai sama da mai ƙwaya dala 30,000 da wani abu, har wajen dala 50,000 da wani abu, har wajen dala 60 da wani abu yake kaiwa, kai har ɗari ma sai da kai. To abin da yake faruwa nan ba bai yiwuwa a ce da an riga an yi launching ko a ce wannan abu yin aje ya zama kaza. A'a, ba abin ba haka yake ba. Dole sai ka yi haƙuri, kuma ka riga ka yi hold up, an riga an yi market cap nashi, ma'ana saye da sayarwa, irin su blockchain nasa, ta yadda za a iya canjin nasa a yi saye da sayarwa. Shi yasa muke sa ran cewar wannan Pi Network zai yi ƙoƙari a hannun al'umma. Kar kuma ka ce wai da an ƙi kai kuma ka yi fushi, ai ba kuɗi ka ba da ba. Wa'anda suke sa kuɗi su siyo coin ma ana barin su da mambobi. Ka zo ga kana ta riƙon nambobi, kai kuɗin ka ba su dawo, kuma ga ka riga ka shiga daga ciki. To dai daga wannan nake cewa na kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Da next idan da akwai wani babban bayani kafin Disamba ko kuma wani abu, insha Allah za mu zo muku da shi ta yadda me za ku fahimta. Idan dai har bidiyon nan ta burge ka, ku yi ƙoƙari ku mana subscribing, sannan ku yi mana sharing din wannan bidiyon. Ta nan ne za mu ji daɗin kawo muku manya-manyan bidiyo, ta yadda idan mun samu wata sanarwa, wannan liking da kuke mana da sharing yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Da mun samu wata sanarwa ko da mun samu wata bidiyo mai kyau ta yadda za ta amfana da ku, za mu kawo muku ita ta yadda za ku amfana insha Allah. Daga nan muke cewa mun kawo ƙarshen wannan bidiyon, sai kuma idan da yiwuwar idan mun samu wani bidiyo akan harkar Pi za ku ji mu insha Allah. Kai dai kai ka kasance mai haƙuri, idan ka samu daga Allah ne, in ka rasa daga Allah ne. Arewa Computer sign out.